Ka je ka dubi bidiyon kamfen ɗin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka kalli kashi 85 cikin 100 a cikin abubuwan da aka ɗauki alkawari. Ni da na zauna na yi nawa research ɗin na duba, so nake wani daga cikin 'yan Kwankwasiyan nan ya taɓa ni. Wallahi Jegus bana kwaina sai da zakara. Ina da bidiyo a yanzu aƙalla ba a ƙasar ba sama da guda 11 wanda na tanada na ajiye. Wannan adawa da nake wa gwamnatin Kano kan suka gani gaggar jikin na baya. Akwai alƙawura manya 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 guda 11 da nake da su wanda gwamnatin Kano ta yi alƙawarin za ta yi, har izuwa yanzu biyu ta iya yi a cikin guda 11. Sauran maganar su ma ba a yi. Idan ɗan Kwankwasiya ya ce maka yana da amana, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya tsaya a bainar jama'a ya ce bai san wa zai baiwa amana ba saboda baya iya bacci saboda rashin amana. Ba na ra'ayin Kwankwasiya, ban kuma taɓa yin ta ba. Amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ya yi magana akan abin da ya shafi tsakanin gwamnatin tarayya da yankin Arewa.
Mamaki a Jisala Kala Kawo na yaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ba yabansa nake ba, idan gaskiya ta fito ko ta waye ka bashi abinsa, ai ba makauniyar adawa muke ba. A wannan fannin yayi ƙoƙari. Zai yi wahala ka ji na yabi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Dan daba da ake yi, menene sa hannun gwamnati a ciki? Idan ka ɗauka gwamnati ba ta da laifi kusan kashi 80 cikin 100, mutanen da suke zaune a yankin da ake rigimar daba su suke da laifi kashi 80 cikin 100 na wanzuwar laifin.
Saboda
Dalili, akwai ɗanka, akwai ɗana, akwai dagaci, akwai mai unguwa, akwai malamai na zaure, akwai malamai na islamiyu, akwai mutanen da suke zaune a yankin da ake faɗan daba. Mu haɗe gaba ɗayan mu wa'annan mutanen da na faɗa, mu haɗe kai. Wa'annan mutanen za su yi faɗan daba? Idan da ɗan daba a gidanka ka sani, idan da akwai a gidana na sani. Na san yadda zan gaya wa hukuma yadda za ta yi tracing ɗinsa ta kama shi.
Masu kallo da sauraron, barkamu da sake dawo da ku cikin shirin Keke da Keke na Express Television Network ETN, da muke tattauna da masu ruwa da tsaki kan harkokin da suka shafi al'umma a ciki da wajen ƙasar nan. Cikin shirin yau muna tare da shugaban APC Media Forum, Malam Sale Kalakawo. Barka da shigowa cikin shirin Keke da Keke.
Jama'a, assalamu alaikum.
Babu uwa balle a ƙirga riba daga lokacin da kuka fara mulki shekara 10 zuwa yanzu. Menene gaskiya?
In ji ka? Ko kuma wani ne ya faɗa? A yi mulki shekara 10 ana yi, a ce babu uwa ballantana riba. Wani irin mulki aka yi kenan?
Me za ka bayyana musu?
Ko maƙiyi ya san an yi iya abin da za a iya yi.
Kamar me?
Yi wa ɗan adam sai dai Allah.
Kamar me?
Me aka rasa wanda ake kalubalanta a shekara 10 an rasa wani abu daga ciki?
Rashin tsaro, talauci, Tsadar abinci, Tsadar man fetur.
Gadarsa muka yi. Gadarsa muka yi. Gadarsa muka yi. Duk abin da ka lissafa ɗin nan, ɗan Najeriya ya san jam'iyyar APC gada ta yi a hannun jam'iyyar PDP.
Har tsadar man fetur?
Har tsadar man fetur, saboda lokacin da sojoji suka ba da mulki ma jam'iyyar PDP ba a yadda ake sai da mai suka ba da shi ba.
Amma ku a nawa aka ba ku?
Ko ma a nawa aka ba mu, mun gada. Tsada ko kuma matsalar tattalin arziki da ake fama da shi na duniya, ba iya na Najeriya ba, shi ya kawo man fetur ya kai inda ya kai. Masana tattalin arziki na faɗa cewa a iya Najeriya ne kaɗai a duniya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ake sai da man fetur mafi araha a duniya.
A lokacin ku ne fa ake cewa ma adadin ko kuma alƙalamin da kuke bayar na man fetur ɗin kamar ba daidai yake ba. Kawai faɗa kuke saboda son ranku.
Ba maganar son rai. Idan wanda zai faɗa shi ba a ce ya faɗi dan son rai ba, wanda ya kare kansa sai a ce ya kare saboda son rai.
Amma APC nan me za ta kalli al'ummar Najeriya ta ce mata ga wani abu da nake alfahari da shi?
Abubuwa da yawa. In magana kake ta APC ɗungurungum, zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi iya abin da zai iya yi, ya kuma ba da dama ma arewacin Najeriya su yi abin da ya kamata ma yankinsu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan ka ɗauki matsalar tsaro, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk wani tallafi da zai bayar don tsaro ya inganta a arewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da tsaro.
To me faru?
Abin da ya faru shine matsalar ba daga iya gwamnati ba ne. Gyaran ƙasa ko gyaran wani abu da ya damu mutanen ƙasa ba iya gwamnati ba ce. Gwamnati ce sababi, amma da ni da kai muna da rawar da za mu taka. Basarake na da rawar da zai taka, talaka na da rawar da zai taka, attajiri wanda ake kira mai kuɗi na da rawar da zai taka, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, malaman addini, mata da maza, kowa na da hannun da idan an dama furar zai ɗauka ya kai bakinsa don a samu abin da ake nema.
Amma Malam Sale Kalakawo, kamar ni da kai muna za mu iya shaida cewa wani ya taɓa cewa duk rigima ko wani abu da ya kai awa 24 ne da sa hannun gwamnati.
Haka ake cewa, amma ni ba ni da tabbas domin ba ma'aikacin tsaro ba ne ni. Wanda ya faɗi haka yana da abin da ya dogara da shi, ni kuma ina da abin da na dogara da shi na cewa ba haka ba ne. Shi da dalilinsa, ni da dalilina. Saboda yanzu faɗan daba da ake yi, Menene sa hannun gwamnati a ciki? Idan ka ɗauka gwamnati ba ta da laifi kusan kashi 80 cikin 100, mutanen da suke zaune a yankin da ake rigimar daba su suke da laifi kashi 80 cikin 100 na wanzuwar laifin.
Saboda me?
Dalili, akwai ɗanka, akwai ɗana, akwai dagaci, akwai mai unguwa, akwai malamai na zaure, akwai malamai na islamiyu, akwai mutanen da suke zaune a yankin da ake faɗan daba. Mu haɗu gaba ɗayan mu, wa'annan mutanen da na faɗa, mu haɗe kai. Wa'annan mutanen za su yi faɗan daba? Idan da ɗan daba a gidanka ka sani, idan da akwai a gidana na sani. Na san yadda zan gaya wa hukuma yadda za ta yi tracing ɗinsa ta kama shi. Na san yadda za kai ka san yadda za ka yi wa naka, mu haɗa mu kama. Sai an haɗu za a gyara. Idan ka janye hannu ka naɗe kamar yadda ka naɗe hannunka aka bar wa gwamnati, wallahi ba za ta iya ba. Shine magana ta gaskiya.
Mu koma 2003.
Na'am.
Lokacin da aka fara magana a kafafen yaɗa labarai irin wanda kuke yi. Da wace manufa aka kafa shi?
An yi kafa magana a kafar yaɗa labarai ne da manufar a sami gyara akan harkar siyasa, sada talaka da mai mulki da matsalolinsu. Don wannan manufar aka kafa wannan harkar. Ka zo ka faɗi koke na abin da yake damun yankinka, gwamnati ta ji ta ɗauki matakin gyara.
Amma Sale Kala, kamar an ce kun sauɗe daga hanya, yanzu kun fi wa kanku yaƙi akan al'umma.
Yaƙi akan al'umma daban, faɗan yi wa kai daban. Misali, bari ka ɗauki ni kaina. Ina ɗaukan abin da ya damu mutane, domin in baka sa ni na ɗaya ba za ka sa ni na biyu. A lokacin da na fito nake ƙolo a kan yankina, ina da matsalar hanya da matsalar makabarta. Wannan na yi shura akan wannan, wasu kafafen yaɗa labaran sukan kira na su bani fili kyauta domin in faɗi abin da yake damun yankina. Da wannan aka sani. Na girma, na yi ƙarfi a harkar, ba alfahari nake ba. Yanzu na san yadda harkar take. Saboda haka ina iya turawa a yi, ina iya tsayawa na yi, ina gano matsalolin wasu yankunan ma na zo na faɗa, ko na kirawo ɗan yankin na bashi dama ni a aljihuna ya faɗa abin da yake damun yankinsa. Ko satin da ya gabata na yi magana akan matsalar wasu yankuna da abin da yake damunsu a wata kafar yaɗa labarai.
Yanzu misali, idan ka kalli gwamnatin tarayya, mecece matsalar arewa wacce in aka ce kai ka ba da shawara za ka ce kaza ya kamata a yi?
Matsalar arewa ta 'yan arewa ce. Wadda suke jagorantar arewacin Najeriya matsalar su ce, dukkaninsu gaba ɗaya kansu suka sani. Ba su da kishin yankinsu, ba su da kishin al'ummarsu, ba kuma su da kishin addininsu. Wannan ko a gaban waye zan gaya ma.
Sale Kala, kamar kana kwancewa 'yan arewa zani.
Ba kwancewa ba ne, ai ɗan arewa ne ni, ba daga kudu na zo ba. Amma matsalar da muke fuskanta, yadda idan wani abu ya faru 'yan kudu suke ca su yi rubutu, su bi abin, su tsaya tsayin daka, su putting pressure ma gwamnati akan yankinsu. Mu a arewacin Najeriya ba mu da wayannan mutanen.
To amma ku da kuke magana da yawun al'umma, me yasa ba ku yin irin wannan matsin da kake magana?
In mun yi a iya arewa abin zai tsaya. Misali, in na yi magana a Kano, akwai kafafen yaɗa labarai da suke wajen Kano da suke joining da wa'insu daga cikin kafafen yaɗa labaran Kano. Shine bai wuce Kaduna ba, bai wuce Jigawa ba. I'm sorry to say, an kira ni a Sokoto, an taɓa kira na a Jigawa, an taɓa kira na a Kaduna akan abin da ya shafi abin da muke magana akai. Idan 'yan arewa za su ba mu dama, mu da muka iya fitowa mu yi magana akan irin wannan magana, za mu yi magana Najeriya ta ji. Amma ba a ba mu irin wannan damar. Kuma a 'yan siyasar da suke arewa, ɗaya ku ne suke iya fitowa su ƙalubalanci yankin arewa cewa ga wata matsala da take damun arewa, ya kamata a tashi a yi magana magani a kanta. Bai wuce mutum ɗaya, biyu, uku ba a jiha 19 da muke da su. Masu jihohin da ba su kai wannan adadin ba suna da 'yan boko, suna da lauyoyi san-san, suna da marubuta wadda suke iya sa gwamnati a gaba har sai gwamnati ta gane abin da suke so a yi musu, a yi musu. To ba mu da wayannan. In ma akwai, sun ƙi su nuna kansu.
To me matsalar ke?
Matsalar shine san kan ne yayi yawa, da rashin kishi, da rashin sanin abin da ya kamata.
Kun san haka?
Akwai haka. Su ma da muke magana a kansu sun san akwai haka.
To me kuke tunani ya zama mafita?
Babu wata mafita na abin da zai iya faruwa. Domin yanzu ɗauki, ba na ra'ayin Kwankwasiya, ban kuma taɓa yin ta ba. Amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ya yi magana akan abin da ya shafi tsakanin gwamnatin tarayya da yankin arewa.
Da mamaki a ji Sale Kala Kawo na yaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ba yabansa nake ba, idan gaskiya ta fito ko ta waye ka bashi abinsa, ai ba makauniyar adawa muke ba. A wannan fannin yayi ƙoƙari. Zai yi wahala ka ji na yabi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma shi ma an ce mafitarsa yake nema.
Duk da mafitarsa yake nema, haka ne, kowa da ka sani mafitarsa yake nema, amma a cikin ido Nan ake tsaron.
Wata kalma da kuke faɗa ta cewa kasuwar buƙata. Me wannan take nufi?
Ita ce mana kasuwar buƙata, shine kasuwa ce aka kasa abin da kake so da abin da nake so ba iri ɗaya ba ne. Abin da zaka zo ka saya daban, abin da zan zo na saya daban. Amma ita siyasa ta sha bamban da wannan abin. Ra'ayi ɗaya muke, wane kake so, wane nake so, ko gwamnati kake yi, gwamnati nake yi. A burinka gwamnati ta taimake ka, ni ma burina gwamnati ta taimake ni. Wannan ra'ayin shine ya zama guda biyu, guda ɗaya. Ko dai yankin ka yana da buƙata, yanki na yana da buƙata. Sai dai bambancin shine kai makaranta kake so amma ni hanya nake so amma. Wannan shine abin kawai dai. Kamar ita siyasa kanta an yi ta ne don taimakon al'umma da taimakon yanki na kowane ɓangare. Ba a yi ta don buƙatar kai ba. Amma yau shugabanninmu da jagororinmu na arewa sun fi azurta kansu. Za ka ga mutum ya mallaki abin da har ya koma ga Allah, yadda zai yi wa Allah bayanin abin da ya tara ma shi bai sani ba.
To amma har yanzu waɗannan mutanen kuke bi.
Eh, to ya za mu yi? Baka da yadda zaka yi. Kullum burin mu a gyara, amma in baka bi su ba, wa zaka bi? Sai dai ka daina. Su Allah ya ɗorawa, ya rage gare su, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko dai su gyara ko kuma a ci gaba da tafiya a haka. In an je a yi wa Allah bayani dalla dalla, da mu da muke bin su mu gaya wa Allah dalilin da yasa muke bin su, da su da suke jagorantar mu su gaya wa Allah dalilin da yasa suke jagorantar mu. Gaskiya suka yi, akasin haka su kuma wannan su da ubangijinsu ne. Abin da muka faɗa daga zuciyar mu Allah ya sani. Idan da niyyar da muke bin su ta gyara ce, shi Allah shi zai maka alƙalanci. In ƙarya ce, Allah ne zai maka alƙalanci.
Amma Sale Kala Kawo, ana ganin kamar ku matasa lokaci yayi saboda kun fi waɗancan jagororin yawa. Me yasa ba za ku haɗa kanku ba ne ku yi yadda za ku yi ku kafa gwamnati a mataki na matasa?
Su jagororin ne ba sa so matasan su matso. Yanzu Senegal ai matashi suka ɗauka. Ka je ka duba goban Senegal da yau ɗin Senegal daidai take. Duk lokacin da matashi ya yunƙuro, da su za a haɗa kai a ƙurmushe shi. A iya Kano ne kaɗai, ban san sauran jihohi ba, amma mu nan Kano, ko a zubin majalisar dokokin Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da matasa. Mu ma lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai shugabannin ƙananan hukumomi da aka samu wasu daga cikin matasa. Amma yanzu in ka ɗauki majalisar dokokin Kano, tunda a can nake aiki, zaka samu mafi rinjaye daga ciki, tun daga kan shugabanta abin da yiwo ƙasar, dattawan ciki kaɗan ne, mafi yawa daga ciki yanzu matasa ne. Da ana ɗaukan irin wannan salon, ina kyauta zaton in dai matasan ba gurɓacewa suka yi ba, ƙila a samu abin da ake so zuwa nan da wasu shekaru masu yawa a nan gaba.
Jihar Kano, kaso 80 na 'yan jam'iyyar APC na neman narkewa su koma jam'iyyar NNPP sakamakon wani yunkuri da aka ce kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai yana yi. Sale Kala na kawo?
Ban ma kusa da gurin ba, kuma ba gaskiya ba ne a ce kaso 80 na jam'iyyar APC na so inarke, to kenan babu jam'iyyar APC, sai a rushe ta. Shi dai yana iya abin da yake yi daidai gwargwadon iyawarsa, kuma fahimtarsa kenan. Wadda suka tafi tsarin su ma fahimtarsu kenan. Baka da yadda zaka yi, amma dai shi kwamishina ina sanar da shi wannan kyakkyawan niyyar tasa na ya taimaki gwamnati, to wallahi kowa ya goyi kare shi zai san yadda zai yi da bakinsa.
Me kake nufi?
Lokaci zai yi da zai gane waɗanda yake ɗauka ɗin su taimaki tsarin, su taimaki tsarin masu aniyar taimakon tsarin ne ko kuma ba masu aniyar taimakon tsarin ba.
Ko dan baka ciki ne?
Ba dan bana ciki ba, ba abin da yake cikin ido in ba ruwa ba. Yanzu da nake da bana ciki, me na gaza yi? Me ya gagare ni? Su da suke ciki, me suke iya yi wanda bana iya yi? Babu. Bilhassali yanzu kafin ka ji Sale Kala, kafin ka ji wani daga cikinsu sau ɗaya, sai ka ji Sale Kala sau biyu ko sau uku a wannan tsarin.
Me hakan ke nufi?
Hakan shine jajircewa da aƙida, tsayawa a kan layi guda ɗaya, shi yake kawowa ka san a san ka, ka kai matsayin da kake so ka kai. Ba wa'annan irin yawace yawacen na babu gaira babu dalili ba. An kafa jam'iyyar NNPP, kuma an kafa Kwankwasiya, kuma an kafa gwamnatin Kwankwasiya ba tare da wa'annan ba.
An ce shekara 2 da aka yi na gwamnati shine isa bakin ku ya tsit, har waɗancan mutanen suka karkata zuwa ita wannan gwamnatin.
To ni yanzu To ai wannan su zaka tambaya.
Saboda irin aikace
Ni ina cikin wanda baki na yayi tsit. Ni nake kalubalantar gwamnatin Kano a APC da babu wani dan APC da yake irin wannan kalubalen.
Adawa kake da
In ka ce aiki, ka ce aiki yasa ya rinjaye su, to ni na kalubalanta ina aikin yake. Ina da hujja guda biyu. Duk wanda yake Kwankwasiya a Kano, Allah rantsuwarsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Bai da sama da shi, shine bangon da in ya je ya jingina sai dai idawo. To shekara ɗaya da ta wuce ya tsaya a bainar jama'a ya gaya wa duniya a wani biki na cika gwamnatin shekara ɗaya cewa adawa ta hana gwamnatin Kano ta yi aiki.
Amma daga
Idan wani ya zo ya ce akwai aiki, maganarsa zan ɗauka ko ta Injiniya Rabi Musa Kwankwaso?
Daga wancan lokacin zuwa yanzu me ka gani a ƙasa?
In akwai, ɗan Kwankwasiya ne zai zo ya bayyana maka. Ni na ce ba a yi abin da za a zo a faɗa ba. Dalilan suna da yawa, amma na farko, an zaɓi gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf shekara 2 da ta gabata da gwamnoni ire-irensa, ɗauki Jigawa, ɗauki Katsina, ɗauki Zamfara, Ɗauki Kaduna. Gwamnan Katsina ya gayyato shugaban ƙasa, ya buɗe manyan ayyuka kuma ya sa harsashin wa'insu. Gwamnan Jigawa ya gayyato Kashim Shettima a matsayinsa na vice president, ya buɗe masa manyan ayyuka, ya sa harsashin wa'insu. Ba daɗewa gwamnan Kaduna ya yi irin wannan abin da gwamnan Katsina ya yi. Tare aka zaɓe su, rana ɗaya aka rantsar da su. Me ya hana gwamnatin Kano yin wannan abu? Gwamnan Zamfara na jam'iyyar adawa ne na PDP, gwamnan Kano.
Sai lalle an yanke kyalle.
To idan an yi, ba ni bidiyo guda ɗaya wadda ya tabbatar da ga wani aiki da gwamnatin Kano ta yi shi. Babu shi. Ba renovating bane. Ina zuwa, ina zuwa, coach. Ba renovating bane aikin. Kirkirarre ne. Babu shi aka kirkira. Kamar yadda studio ɗin da muke ciki, ai da babu shi. Filin gurin ne. Bulo da siminti aka kawo aka gina ya zama studio, muka zo muke program akai.
Sale Kala Kawo yana yawo yammacin Kano kuwa?
Ni nake yawo a Kano, tunda ko yau na je gabas daga Kano, na je yamma da Kano. Wani abu zaka gani wadda yake kirkirarre ne babu shi? Misali, Abubakar Rimi ne ya kirkiri gidan Murtala. Abubakar Rimi ne ya kirkiri wannan gidan wani din na Magwan. Da babu gurin, fili ne igina yake tsaye. Ɗauki asibitin Giginyu, Malam Ibrahim Shekarau ne ya kirkira, babu shi da na Zoo Road. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ya kirkiri gadar Kofar Nasarawa, ya yi ta ya gama. Ya kirkiri underpass da take Gadon Kaya, ya kirkiri ta Kabuga, aka yi ta aka gama. Yanzu ake cin alfanu. Mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a dangi daren da bawun ne, babu gadar ƙasa da sama. Bogon Bakabu babu gadar ƙasa, ƙirƙirar ta aka yi. Hotoro, Western Bypass na Hotoro, gadar da aka yi ta Muhammadu Buhari, da babu ita, randa bawun ne a gurin. Mai Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake har ya bari lokaci ya kure masa irin wannan lokacin, irin wannan aikin na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da na Malam Ibrahim Shekarau da na mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ba za a sa shi a cikin wannan lissafin ba?
Sale Kawo na zuwa da Agundi?
Ina zuwa Dan Agundi.
Kana zuwa Tal'udu?
To wanda yake da gadar, ina zuwa Jegus, wanda yake da gadar Dangi, yake da ta Bukavu, yake da ta Hotoro, wace gada ce za ta bashi tsoro?
Me idon ka ya gane maka?
Kuma wayannan gadar kai da kake zuwa yanzu, an gama ta, an yanke mata kyalle, hawa ake yi ko kuma aikin ake yi?
Amma me ka gani
A cikin kashi 100 na aikin, an gama kashi 85 ko kashi 80 ko kashi 75 ko kashi 70 cikin aikin. Har izuwa yanzu nan aikin kamar ma ba a yi.
In ji Sale Kala Kawo?
In ji wanda yake bi ta gurin, ka je ka bi ka gani.
Ya kake ganin makoma gwamnatin jihar Kano nan da shekaru 2 masu zuwa?
To makomar gwamnatin jihar Kano a gare ni ne, ga ɗan Kwankwasiya sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ni a gare ni abu ne mai kyau. Gwamnati ta rasa kama bakin zaren. Izuwa yanzu an ɓata wa mutane daga ranar da aka sunkuya aka haifi gwamnatin zuwa yanzu.
Kamar yadda kuke faɗa?
akan Saɓani ai ba kama bace, abin a bayyane yake. Ɗauki abubuwan da aka yi a masallacin Idi da abubuwan da yi wa kana ga ma'aikata.
Masallaci Idin nan fa cewa aka sai da shi kuka yi.
To ko da mun sai da shi.
Kuka mallaka kanku.
To yanzu da gwamnati ta zo, me ta yi masa?
Alƙawari ne ai.
Na me?
Na cewa za ta ƙwace ta ba al'umma.
Alƙawari nawa gwamnati ta yi kafin ta zo? Yanzu a kansa take? Ta cika?